Sai ka rubuta. Ga wata ma rubuta Fatiha, sai ka rubuta. Ga wata ma rubuta Fatiha, sai ka rubuta. Wai ta ina Fatiha take zuwa? Duk ko Fatiha ce, me yasa ba ta karewa? Daga ina? Kanka, in an yanka ka ganta? Na?
Ya
To wannan Fatiha da kake ta rubuta ma kawo ita ce ta dalili. Idan original Allah yake ba sani ba. In an yanka saman za a gaishe, an ce sama ya ga za a gaishe. Na? To yadda Fatiha yadda Allah. Wato a samar da akwai amma daga babu.
Shi ne. An ji zance.
Gashi an rubuta, ta ina wannan abun ya zo? Kace ta kanka, an fasa kanka. Kuma ƙarya kake kace babu abu. Na? Ƙarya kake kace babu abun.
Kace babu.
Fatiha gata amma ba wanda ya ganta. In an yanka kan kowa akwai Fatiha amma ba za a ganta ba. Haka ne? To manzo Allah kaɗai ke ganin Fatiha. Falamma tajalla rabbahu lil jabal ko ubangijinsa ya yi tajalli, ya yi wannan abin dan baka misalin sa kan dutse bai fa Allah ba. A dan ƙofa masa wani abu kawai sai ya suma, ai ba zai iya ba. Dutsen ma tarwatsewa yi, shi ma dan dai kawai akwai alƙawari ne tsakaninsa da Allah. Wallahi galgalewa ne. Ai kamar da Malam Abba ya faɗa, mai iya ɗaukan Allah sai annabi. Duk ta yadda ya zo ya san shi ne. Duk ta yadda ya miƙo ma zai karɓa. Duk ta yadda ya ba shi yana so. Ne. Zauna.
Allah ƙara lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Naga kafin mu fara karatu, ma ba faida da sanarwar da ya kamata yi, insha Allah ta'ala, kuma dan Allah mu nutsu. Bismillah, akarwakallah, ka fara karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jiya a gurguje malam ya yi ba da wani izini cewa akwai abin da ya dace mu sani saboda abin da yake gabanmu na tafiya. Tafiya zuwa hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata tafiya ce wacce ba ta da gaba, ba ta da baya, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Saboda ita ce manufar Allah a cikin halitta. To, bacin mun yi magana da malam jiya, to abu uku ya malam ya ce ya kamata a ce mu san kanmu da farko a cikinsu. Shine na farko, yanayin ladabi ko adabu da ya kamata a dinga yi a hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yarda ko bai yarda ba, malam halifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake Nan gurin yake jan goron al'ummar manzon Allah zuwa wani waje da ake so, shine yardar Allah a cikin ta.
Wallahi.
To, wasu lokutocin da yawa kamar Malam Ibrahim yana yawan yin tsokaci da yawa, ciyaman fage ya yi magana sati kamar uku ko huɗu baya cewa wasu lokutocin kamar ladabin da ya kamata ne a nan ba ma ba da haƙƙinsa yadda ya dace. Masalan, za a ga wani lokacin kamar shi yadda ciyaman ya faɗa cewa za a ga kamar malam yana magana sai wani ya jeho wata magana. To shi kuma yadda su masana manzo Allah suka faɗa cewa ba a iya samun haske a samu abin da ake da buƙata a samu a cikin manzo Allah sai ka da abubuwa guda uku. Shi Ibrahim yana faɗa a cikin Ruhul Adab, yana cewa fal adab al adab ya zasali fa innahu li kulli babin salik. Duk wanda yake neman suluki ya samu da Allah ya sadu da manzo Allah, Farkon abin da zai siya yi ladabi. In ba ladabi ba wani abu da ɗan adam zai samu. Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce bi qadari ma tuhibbuhu tanal imdadu. Gwargwadon yadda kake son wanda yake murshidinka zuwa ga manzon Allah, soyayya da kake masa, to gwargwadon samun haskenka da tarakinka a cikin manzon Allah. Su masana haka suka faɗa, kuma haka ne. To akwai abubuwa da dama, kamar ran da muka mitin a ranar Lahadi an yi maganganu a kan kewaye cewar akwai magana biyu zuwa uku cewar shine gyara ruhi, masalan soyayya tsakaninmu. Ya soyayya tsakaninmu za ta kasance? Soyayya ba ta kasance ba muddin ina jin haushin wane, me yasa wane yayi kaza, zan tafi in ce wane yayi kaza, ba zan iya rufe asirin wane ba. To zai wahala a samu irin abin da ake buƙata, sai dai zama kullum sai dai zance. Saboda ita hadara ta manzala sallallahu alaihi wasallama karfinta da nauyinta a bace da bata da farko bata da ƙarshe, wanda har a cikin sahabbai, har a cikin matan manzala mala ya sha ba da labarin cewa matansa yadda suke ya fita a ce gashi gashi. Akwai hadisin Muslim misali da ya zo cewa Abu Musa al-Ash'ari da Bilal, shugaba yana alula, in shugaba na alula taruwa ake damu, ana kokawa ma wani lokacin saboda a samu a shafa a fuska, a shafa safukan. To sai da Ummu Salama ta ce ta shugaba ya alula a irin cikin gida, ya wanke hannun ya alularsa, Bilalu da Abu Musa al-Ash'ari ko yana cewa ni zan fara sha, ni zan fara sha. Ummu Salama tana cikin ɗakin ta a cikin labule, sai ta leko take cewa kar ku manta da babar ku fa a cikin ɗaki. Matar manzo Allah ce fa. Ta leko take ga mata kar ku manta da babar ku fa a cikin ɗaki. Tana neman a ba ta ragowar ruwan manzon Allah. To da tunda iya gwargwadon wannan take, to dole akwai haɗarurruka da yawa a cikin ta. To abin da ya dace mu dinga yi shine lalle mu kyautata kanmu a wajen ladabi. Mu kyautata kanmu a wajen ladabi, ladabi, ladabi. Ba wani abu da za a samu abin da ake so irin ladabi. In aka yi ladabi sai a samu kowane irin muradi da duk abin da bawa yake nema. Amma idan ba ladabi, ba na tsammanin za ka samu abin da ake nema na lubbu ɗin. Wa anna ila rabbikal muntaha, zai wahala ka samu wannan. Sai a zo kai a hira mu masu annabi ne kai zaba Allah akbar, an jima shikenan ta wuce. To shi yasa aka fara jan hankali insha Allah cewa ya kamata ladabin nan ya zama shine abin da za a fara. Misali akwai almajirai kamar da su masana suke rabawa, akwai almajirai, akwai ɗalibai, akwai muridai. To ya kamata mu kasance muridai ne mu. Tunda muridai ne, to kana da murshidi da zai shiryar da kai. To abin da za ka yi murshidi shine akwai adabu da yawa da ya kamata muridi ya kasance a gaban murshidinsa, wanda in Allah kai mu, in Allah da za a dinga faɗar ko ɗaya ɗaya ko biyu a duk mako insha Allah. Me manufa? A gudu tare a tsira tare insha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya ba mu da annabi. Allah ya saka ma da haira. San abu da ya kamata ko wajibin kowa a kanmu shine dai ya zama ikhlas. Ikhlas wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yu'tu az-zaka wa dhalika. Wannan ikhlasin duk abin da zaka zama. Yi mitin da wasu mutane ranar da daddare akan 12 ga Rabiul Awwal da muka ce za mu yi yawmur rasul. To duk abin da za su yi su bani misali da mata sun yi kaza mata. To abin da na iya ga musu cewa wataƙila ba za ku iya kawo mustawan wa'annan matan ba, wataƙila kuma ku iya wuce su. Suka ce me yasa ba za mu iya kawo ba? Nace saboda sun fi ku ikhlasi. Billahi la ilaha illa huwa. Ba za ka gane ba. In an yi agada su ce ai mata ne ai kaza, wallahi billahi alazim abin da suke a da'iran manzon Allah zai wahala. Mafi kankantar cikin su zai wahala mafi girman namijin a ƙasa a garin nan yayi. Saboda suna da ikhlasi, suna da ikhlasi kawai. Mace za ta yi kulla kanta kawai ta sa turare ta ɗaucar bitana salatin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗaki, kuma ta iya samun huzurin wai da annabi nake magana. Kawai tare a kanta da annabi nake magana. To wannan yakinin ake buƙata a kama kalla. Wannan yakinin a ce ba a waliyan da suna tashi sama sai ka tawa maki da mutum tashi sama. Yakini ne, yaƙini ne. Akwai mustawan da idan ruhin kai duk abin da karaya kawai sai ya yi. So irin wannan ya kamata mu samu. Amma kana tunanin a'a wai common naira, common wannan kuɗi ne banza ka kasa ba annabi ta ina kuɗi kawai kawai. Karfa kalla ina mai yaushe za maganar mutunci a ce wani ya ba da An ɗaure shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, an duke shi saboda Annabi, ya zai kaza. A ƙananan maganganu kawai suna nema su mai da himmar ka baya. Ko wani ya ce kaza, ai an ce kaza, kawai na kadai wai sun yi shakka wa makaman da za su ba wa zuciyar karoni a da'irar manzo Allah fa. Kawai ƙananan magangana, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kawai ganin sai kai ni fa lamarin na wai magana kawai ba zance ba fa arke ka ba, zai ba wa mumini rauni cikin da'irar manzon Allah. To ina ga an ta dukanka aka fara, ko jifanka, ko ka ga an fara harba ɗayan ku da bindiga, ko da tsinin mashi ana ta kamar ko da ƙarfin kibiya, ko ana sani ka wani kuma ya zaka yi shi, ko ana ga dan uwanka ana jansa akan kwalta sai ka bar Annabi. Abai kamar wasa ko in ka ce Annabi zaka bi, wallahi sai ya same ka. Ba fa a zo nan ba. So balle a ce an ba Annabi rai. Kuma duk da awar ran muke mun ba manzo Allah rai. A lokacin ka ba kawai mutum yana kwata a katifarsa, tashi ka tafi lamarin manzo Allah, bar sai an dan jima. Namiji kenan fa. Sa za ka sai ka bata da wuri su to yaqini ne da su cikin manzo Allah. To duk yadda zaka iya ga wani ba zai gane ba. Duk yadda zaka iya faɗa da baki ba za a saboda makaratu ne cikin rai, wanda yake ji da rai shine sai ransa ya karanta masa. Da haka maza ne mana a hirɗinmu, wallahi tallahi mu nemi ikhlas. Duk abin da za mu yi kada mi dan mun ga wani yana yi, kowa da makocin mu ne, kowa ne kyakkyawa ne, wani mai kuɗi ne, kowa ne mai kaza. An kasa da'irar Annabi, Annabi kadai ake zuwa da shi, annabin ake koma gida da shi. A haka ake samun manzon Allah, a haka ake samun manzon Allah. Amma in ka rinjayar da buƙatar kanka, to ka sani hadisin nan ne yana aiki. Waɗanda aka yi wa hadisin fa ba kai ba ne, ba ni ba, ba ordinary malami unguwa ko malami unguwanmu ba, ba ordinary shugaban ko jagora na ba. A'a, mutum aka yi wa wanda Allah ya zaba. Allah ya zaɓe ni kuma ya zaɓa min sahabbai na, yaji manzon Allah. Aikin da suke mai girma ne. Makka suka dinga bari suna tafiya Madina. Ko yanzu a ce ka ɗauki mota da Kano ka je Kaduna, ka koma can da zama saboda wani, ai kai aiki. Wani ya koma Kaduna, bari ɗauki mota ne ma koma Kaduna. A ce motar ka ce ka zuba mai kai koma ka koma saboda shi. Da Allah ba aiki ba ne? Na'am. To balle Maka da Madina, wayanda suke tafiya daga Makka zuwa Madina sun nisa. A mota ma wuni guda za ka yi, hours ne. To su a kafa suke tafiya kwana kaza, masu taguwa ma kwana 20 suke. Haka suke tafiya fa, maza da mata. Amma ga su sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaba kuma ya bari yana innamal a'malu binniyat wa innama likulli imra'in. Dukkan aikin da ka gani da niyya aka yi shi duka, ba wai dukkan aiki sai da niyya ba. Na wai to kaza, na wai to kaza, a'a, za ka faɗin na wai to kaza, amma wallahi ba sallar ka zo ba. Zuciyarka ake buƙata. Shin ta fuskanci Allah? Ta ewa ka shiga sabon sallah, amma kuma wani kake bi ba shi, kana jira ya fito ka tambaye shi. Ta ewa a'a dan ka aima guri a gidan kuwa da baya sallah. Ta ewa dan ka rasa abin da zaka yi, da kana da aiki da lokacin wallahi wani ba zai ji masallaci. Wanda ya je dan Allah kaɗai shi je sallah. Sa innamal a'mal binniyat, duk aikin da gani da niyya aka yi shi. Kowa nan da ya zo akwai abin da ya kashi. Wani ya zo ne dan ya san waye manzon Allah, wani dan ya san ya zai bauta wa Allah alal basira, ko ya zai ba Allah alal basira. Wani kuma kawai tafiya an bato ke burge shi. Wani kuma kawai a ya zo ne dan ya ga Malam Abba, ko wani ya zo ne dan ya koyi ake tada gemu. Wani ya zo ne dan ya ga eh mana wani wani ya zo ne dan neman sanadi, ko a ce a akwai masu kuɗi da su Malam Bello suna shigowa, to bari ne ma zo haɗu da su dan mu ƙulla sabgar kuɗi. Ko duka dalili ne da yawa. Ko wani ma nan kamar wannan da wancan da iwa gwamnati ta turo su, ku je ku zo da ku ji me suke cewa. Ai ana yi. Ko da abin da ya kashi, wani kawai zuwa ya ji me muke faɗi, abin da za a ɗau mataki akan mu ne ko da za a ƙyale mu ci gaba ne. Kowa da abin da ya kashi.
Shi sa annabi ce innamal a'mal binniyat. Kaga duk aikin da niyya ko ne su wa innama likulli imra'in, amma yana tabbata ga kowane mutum abin da ya niyya. Abin da kai niyya ka zo dan shi shine zai faru. Ya baka misali, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu, wanda duk ya hijira dan Allah dan manzon Allah, a kula, dan Allah dan manzon Allah, wanda ya hijira dan Allah dan manzon Allah, wanda ya zo ambato dan Allah dan manzon Allah, to zuwansa ambato yana ga Allah da manzon Allah. Abu da ya samu kenan Allah da annabi. Sai ya ce wa man kana hijratuhu lid-dunya me aw me kamar da mu ake wallahi, wanda kuma hijirarsa dan duniya zai same ta, ko da zai samu, ko kuma dan wata mace da zai aura, ko fa hijratuhu, sakamakon sai yana ga abin da ya hijira domin sa. Ba ce ba za ka samu ba, amma wannan iya abin da za ka samu shine naka. Ka zo dan mace, ka zo dan duniya, to iya wannan abin da za ka samu. To da asara ce, ai asara ce ka yi lamarin Allah dan duniya ko ba mu shaw alai razuni, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kada ku karanta Qur'ani dan buƙatar duniya, ko salatin shugaba dan buƙatar duniya. Salati ɗaya ko karanta Qur'ani dan buƙatar duniya ce, saboda shugaba yawa duniya yawa. A ce wai ka ba da annaba baka duniya, Allah ya kiyaye. Ai ka ba da annaba baka annabi. Ka ci gaba kawai a shi lamarin Allah a cikin Allah ya kare shi. In wata buƙatar da duniya ta taso ba sai kai salati ba wallahi. Kawai ka kulle a zuciyarka. Rayawa kai wallahi sai abin ya faru. Rayawa. Allah ina so in wuce, in wuce kai so kai wani hanya. Allah ina so in samu in baka zai. Allah ina so in auren aure zaka yi. Wallahi sai Allah ya yi. Sai aka yan uwa, salatin annabi dan annabi ake yin sa, kan mu mai da shi wani haja ta neman duniya. Ko a zo gurin ka Allah ai mun sauka 20 ko 30, amma so nake in samu mulki, ko so nake in samu kaza. A waƙar wakallahu. Kawai ya baka sadaka an zai baka, kake mara addu'a Allah ba wani mulki, Allah ba zan karanta Qur'ani ba. Ruwan sani ce ta sama ta iya jin daɗin da kai a matsayinka na Allah, kuma Allah biya bukatarsa. An gani yanzu da yawa ga yanzu malam Abba yana ruqiya, an zo ruqiya sai ya samu bulalai da ruwa da habbatin sau da zaitun ya ta cakuɗa da wani abin nan ɗan sama duk ya kakkaba, ai ta kwara yaran mutane ana da ƙara musu bulala ko kuma a haka akalla sai shekara ko wata bakwai bata warke ba. Ana zuwa ana ta abin nan ko a'a. Amma irin su Imamu Shafi'i suna gida, wani na wata na cuta aljanu ko takalmin sai ya cire, ya ce ku je ku ce aljanin ya fita, in bai fita ba ku buga wannan takalmin. Aka ce Imamu Shafi'i ya ce ka fita, in ba ka ba a take ka takalmin nan. Ya ce ina, ai Imamu Shafi'i ko cewa in bar garin nan gaba ɗaya wallahi na bar sharabada, balle ya fita daga cewa wallahi na fita. Kuma haka aka yi. Sai bayan Imamu Shafi'i ya rasa na azani da jikin mata, amma yana nan kuma zai rasa aka je aka ɗauko takalmin Imam Shafi'i za a kwaɗa yaki, saboda yaƙinin da nasu ba ɗaya ba ne. Wani abu ya taɓa faruwa a garin nan tsakanin wani mai kuɗi da wani malami a nan garin, ka ɗauka wa'ancan disa ne, a'a, a nan ba zai iya faruwa ko ana bin wani mai kuɗi sunansa na goda, kowa ya san shi na goda, ana bin sa kuɗi da aka turawa ne, shi kuma raba kayan yake irin gurin mutane haka, ba su dawo da kuɗin ba har lokacin biyan kuɗin ya ƙware. Sai turawa suka kai shi ƙara gaban sarki Kano Sunusi. Sarki Kano Sunusi sai ya ce mar lalle lalle ya bashi daga nan zuwa al'asar ya kama kuɗin su. Hankalinsa ya tashi, ya zai haɗa kuɗin? Kawai sai ya taho gurin Malam Rabiu, mahaifin Halifa ya saka Rabiu, ya ce shehi kaji kaji abin da ya faru. Eh, sai ce to haka aka yi? Ce eh. Sai ya ɗauko tawada da alƙalami da takarda ƙarama, sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai ce ka riƙe wannan, in Allah ya za a samu sassauci, ka sa a jikinka. Suna zuwa gurin Halifa su dasu, sai ce ka samo kuɗin? Sai ce wallahi Allah ya sarki ban samu kuɗin nan ba, saboda yana hannun mutane ban haɗa ba.
Ya ba sun shekala turawan nan. Ya ce ku banda ma tsaye ku mutane da garin su ku zo ku takura musu. Kaga ka je an baka sati 2 in ka samu ka kawo. Kaga soci ya zo. Da haka sati 2 ta zo, kuɗi ba su haɗu ba. Ya taho gurin sarki, ya ce wallahi kuɗin nan ba su haɗu ba. Sarki ya ce na baka awa 2, in ba ka kuɗin nan ba wallahi sai kai gidan maza. Daga nan sai ya ƙara taho gurin mara biyu, ya ce kaji kaji yadda muka ya ce kuma ka tafi takardar na jikinka. Ya ce wallahi na tafi da ita, ban ma ga waccan da ka rubuta ba, sai na rubuta wata bismillah na sa. Ya ce ayya. Ya yi shiru da gasan da tije da ba za su yi maka magana kai tsaye ba. Sai ci to ina zuwa. Sai ci da Allah a kawo mashi wuta a kasko. Aka ɗauko kasko da wuta aka ajiye. Sai ya sa takarda guda biyu, sai ya rubuta bismillah ɗaya, ibawa tawada ɗaya, alƙalami ɗaya, takarda iri ɗaya. Sai ce na goda shi ma ya rubuta, ya rubuta. Sai ya ga takarda tsakiya, nan ga ta sa, nan ga ta na goda. Yace wannan ci ta wannan ta iya rubutun na goda ma ya fito, tunda shi ma almajiri kawai ana ya ce zuba a wuta, ana zuba a wuta, takardar na goda ta ƙone, ta ma rabi na nan. Sai ce to ba bismillah bace, wani abu ne a ƙasan bismillah. Ka san me ya ce? A yaqini, yaqini Allah zai yi kaza saboda wannan. To wannan shine abin da muka rasa yanzu aka raba kalla. Haka ana za a yi zarafin annabi kana da koma baya. Har kana tunanin a wane yi min kaza, kai wane ba ma shiri da shi, wai a halaran maza Allah. Ai ba ma shiri da kai, to fika hidima kawai. Shi ne zan da ba Allah. Ka gane yarke nufi? Idan lokaci ake bayarwa, in ka ba da minti 1 in ba da awa 1. Idan ƙarfin jiki ake bawa, idan kai aikin minti 10 ne, aikin minti awa 10 ne kuma. Idan kuɗi ake bawa, ka ba da naira 10, ba da naira 1000. In baka da ake ta ilimi, in ka karanta Fatiha, an karanta Bakara. An gane me nake nufi? Wannan shine wa fi zalika din. Haka ake da irin manzo Allah, amma ba wai nukufurci ba, kai ƙoƙarin kawai a zo a cika zuciyarka da karkice da ƙarya kawai. Ai wane ma kaza, wane ya kaza, kai kuma har ɗauka mataki ake su. Mu je mu ƙure shi, musamman mata kuma. Na yabe ku yanzu kuma a nan gurin ba ku yi ba. Ko kuke iya ƙure ko? Ɓata lokaci ne, ita wa an ƙure ta. Wannan maganar za a faɗa rake ta ɓaci, zuciyarki na zafi, a hada ki salati, a hada ki zikiri, a hada ki ambatan Allah, a hada ki ambatan manzo Allah, a mantar da ki Allah, a mantar da ke annabi, kuma a hada ki da shaidan. Duk wanda ya zo muku da magana wani je ya riƙe da kayansa. Ai wane mai sabo ne, ni ma ina yi. Wanda ta zage ki, ta zo gaba na ta yi. Ba shi kenan ba? Ko? Khalid bin Walid a ce wane ya zage ka, ya ce littafinsa ne. In ya ga dama ya cika da alkhairi ko ya cika da sharri. Ba ruwansa, ba za ka je ce a ku zo kawo shi an ƙure shi ba. Wannan hauka ne. Imamu Shafi'i a ce wane yana faɗan mummunan magana a kanka, ya ce kaza, ya ce ka dakata. Idan gaskiya ka faɗa, kai annamimi ne, in ƙarya kace kuma kai fasiki ne. Kaga ba magana. Abdullahi ibn Mubarak a ce wane ya zage ka, wani ya ga marko ya ce ya jefe ni da kibiya bai same ni ba, ka je ka ɗauko ka cika kirjina. An ba shi ba shikenan. Bai daga cikin gwaninta gutsur tsoma, baya daga cikin bin Allah, baya daga cikin bin Allah, baya daga ciki. Amma abin yana nema mun kasa gane. Wallahi shekar mu da Allah shi yake hada ka ganin manzon Allah. Wallahi wane ya ɗauko magana, wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wane yayi kaza, ko bai taɓa zuwa ya same shi ya ce gyara ba. Wallahi wannan abu yake hada ka ganin manzon Allah. Za ku ta kira da haushin wani, baka san shi kuma alaƙarsa da manzon Allah baka san ya yake da annabi ba. Ina ruwanka? Abinda Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kowa yi ta kansa inda ya imani da Allah. Duk wanda ya imani ta kansa yake gyara alaƙar sai ke da Allah. Wanda ya bata ba zai ce ka ba. Idan kai ka shirya sai ka fara jira, na shirya tukunna, a ban shirya ba, to bari in gyara kaza, ko aiki kaza ba na yi, bari in da in dinga yi, ba na kaza, bari in da in dinga yi, ko To wani abu za ka cewa wannan gutsun zama ta hana mu nafila, ta hana mu karatun Qur'ani, ta hana mu karatun hadisi, ta hana mu zuwa makaranta, ta hana mu zuwa kasuwa da yawa. Mu da hankalin mu jikin mu dan Allah. Dan Allah zama symbol babbar ƴan ambato ba su ɗaukan maganar wani. Kawai me muka sani Allah manzo Allah, me muka sani Qur'ani tarbin mu, me muka sani hadisin manzon Allah da aiki da sunnarsa. Da haka mu dawo da hankalin mu jikin mu dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ba mu ja haushin kowa, an bato da'irar soyayya ce, da haka mu yada soyayya. Wannan shine aikin ko? Amma in ka ce za ka yada kai, sai mutum ya zo ya gama yaban wani kaza kaza kaza, kai mata da shi mutumin da ya kaza, to sai ka duba wannan abin da aka ce yayi kai da cuta ko shi. Kun je kuma nasiha? Kuna da rahama ko azaba da za ku iya mar? Kuna da hukunci ko sakamakon da za ku iya bashi? Da haka mu dawo da hankalin mu jikin mu dan Allah. Mu dawo da hankalin mu jikin mu. Wannan rashin yaƙinin cewa in kana faɗi ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun, shi yake ja mana matsala. Gani kai kamar ƙarya Allah ya faɗi ba. In ka faɗi alkhairi akwai mai rubuta, ka faɗi sharri akwai mai rubuta. In kai imani da wannan to ya kamata faliqul khairan ne in ji ban san Allah. Sai dai baka wani sharadi ne haɗari ba. Man kana yu'minu billah, man kana yu'minu billah falyaqul khairan. Wanda duk yayi imani da Allah da manzo Allah ya faɗi alkhairi ko ya shiru bakin sa. To wanda kuma zo zai gaya ma sharrin wani fa ko mummuna aiki da wani ko wani abu sharri ne ko alheri. A wani kilma abin da abin kunya ne. Sai ka ce to ka saba hadisin manzo Allah. Me annabi ya ce? La tazhir shamatata li akhika fa yarhamuhullah. Karka bayyana. Mutumin fa yayi abin kunya amma karka bayyana. Ko? Wanda ke yanzu abin da ke burge mutane kenan. A bayyana aibin wani. Aibin wani. A mai unguwa su wane yayi abin kunya. Gashi mun ɗauka a waya bari mu yada. Wane yayi kaza wai burga ce. Wai burga ce wannan la ilaha illallah. Ta za a zauna da Allah lafiya. So da in ana yada irin wannan abin wane yayi abin ba daidai ba ni kuma aiki da yadawa. To shi zai daina ni kuma zan fara. Ka'ida Allah ce. Wani ya taɓa yin wani magana ya ce ya taɓa yin wani abu mai haɗari. Ya ce wallahi suna kasuwa a shagon su ce wani saci kuɗi. Kawai shi wasu akan gidansa. Sai ya ce wallahi tallahi sai ya faɗa. Suka yi tarjima ya ce wallahi sai ya faɗa mai gidansu. Ya dan Allah ka faɗin asiri wallahi ban taɓa yi ba sai yau. Kaza kaza. Sai shi to mai ciniki sai ka ban 10,000. Ya ce to ai sai dai kuma je in ƙarasa to yanzu bala'i ne sa zan ɗauka 500 kuma ka gani ina ga 10,000. Da ƙyar da makakata ya ƙyale shi. Ya ce bayan ba a yi sati ɗaya ba ya ce kawai shi kuma ya shigo shi ma shagon ya ga aikin ci kawai haka ya saci kuɗi. Yana sata sai ya tuna randan kowa da ya kawai fashe da kuka. Ya ce kaga shi Allah ya ƙyale shi ya jarrabe ni zan zama ɓarawo sai ya ajiye shi ba. Allah ya taimake shi mai imani. To da haka dan Allah dan annabi mai kanmu mu rage zaman hira in ba alkhairi za mu faɗa ba kar mu tattauna komai. Shi ne amfani duk wannan mu zo mu shagaltar da kanmu da sayyidina Rasulullahi. To kuma a cikin da'iran manzon Allah nan ne zaka ga azuwa ya za a yi tarwatsa ta. An gane me nake nufi? A ce a da'irar annabi ka guzo nan da neman tsira kuma a nan ne a kai wane yayi kaza wane kaza ai wane kaza ke zo ki ji. To ina kuma za ta tsira kenan? Allah ya shigar da mu annabi. Muna fassara sunayen sayyidina Rasulullahi don ya ba da shawara cewa saboda kada a manta ko a shagala wani din yana da yawa. Za mu dinga taɓa dalailin nubuwa ɗin Allah da daga sati mai zuwa. Muna fassara in muka yi fassara sunaye kamar 5, 10 sai mu dawo ko mu wannan din insha Allah ta'ala. An gane? Na ga matsaya akan al-abyad ne ko? Al-abyad sallallahu alaihi wasallama. Aka ba da misali da baitin Abu Talib ko? Da yake cewa wa abyadu sasama bi wajhihi samalul yatama ismatun lil aramili sallallahu alaihi wasallama. Wanda shi Ibrahim yayi irin wannan baitu ko bai kama da wannan ko? Ko? Sai dai an samu bace kawai a adalul baiti da sauran baiti din shi abin da ya ce wa abyadu Yustasqal gamamu biwajhihi bihi nalamin idh kana muslima. Allah ta'ala ya ƙara musu daraja. Yau za mu shiga al'atqa. Al'atqa af'alu tafdilin min taqa yattaqi ka qada yaqda. Shi ma af'al ne na fifikon, kama a ce taqiyu, sai a ce kuma atqa. To mai tsoro kenan na taqa ya ji tsoro, ya taqa ya tsoro, ka qada ya yi hukunci, ya qadi yana hukunci. Misali, rashin vocabulary ne na Hausa, ba mu da vocabulary. Shi sa in an ce taqwallah, mu ce tsoron Allah, khashyatullah tsoron Allah, khawfullah tsoron Allah. Dole akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin khawfu da khashiya ko khashitu kaza, za mu ce ya tsoron kaza. A'a, dole akwai bambanci. Kuma attaqwa ma ce tsoron Allah. Attaqwa da za mu fasa taqwa da Hausa na sallallahu ala rasulillah, ya ji tsoron Allah da zuci. An dai dawo an ji tsoro da zuci ake yi sa. Me kace? Eh, sha ba takazantsan takazantsan ko man ba babu ko da Hausa me taqwa na
Malam da mu Laraba ne.
Oke, ya manta. Eh, ya ce su ma zuwa suke, su Larabawa ne. Eh, man Bello. To su kura ne. To ba la abba. To yake su kuma Ausunawa ne. Taqwallah shine cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. Cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. An gane? Laysa alladhina amanu wa amilus salihati harun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Nan taqwa abu da uku a jere, kuma kowace da mata take nufi. Thumma taqaw wa amanu idza mattaqaw na wa amilus salihati. Idan suka yi tsoron Allah za a ce ko suka yi aiki nagari, wato ata nufin aiki nagari, wato abin da wanda take nufi shine mutum ya fita daga kafirci shiga musulunci. Eh, ya fita daga kafirci shiga musulunci, shi takawa ana ya bi Allah. Sun mattaqau wa amanu, kaga tan musulunci abu kamun Islam kenan. Sannan kuma ya aiki, sai ya ƙara aiki mai yawa, wa amanu, sai ya samu tsarkin zuciya. Kaga matakin imani ya zo. Sun mattaƙau wa ahsanu, sannan ya ƙara aiki tukuru gurin biyayya ga Allah, ga biyayya ta jiki, ga biyayya ta zuciya, ruhi ya samu, sai kuma ya hau matakin ihsani. Mun sha magana nan ko? Al-islam wal iman wal ihsan sune musulunci, sune addinin dama. Abu uku ne addini ko? Al-islam wal iman wal ihsan. Wa'annan abubuwan sune addini. Da haka kowanne ka rasa, mun bada misali wanda kowa zai iya ganewa. Muka ce al-islam shine me? Ayyukan manzan Allah. Ayyukan manzan Allah. Al-iman zuciyar manzan Allah. Al-ihsan ɗabi'un manzan Allah. Da haka kenan gaba ɗaya cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. Shi da taqwa din. Shi da taqwa din. Kamar ana abin ina ko? A yin tsoro ne Allah zai ce da manzo Allah, ya ayyuhan nabi taqillah. Annabi ya ayyuhan nabi taqillah wa la tutil kafirin wal munafiqin. Ya annabi ka tsoron Allah, Allah ne ga annaba. Na a in tsoron ga maka la ilaha illallah. Da haka cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. Shi sa akwai wani malamin qalbul hadith Allah ya ƙara masa da ko ina daga cikin tabi'ai, yana magana lokacin ana cikin wani masifa ta kewaye mutane da zira gaba ɗaya, ana cikin bala'in talauci da abubuwa, aka zo aka sami shi, ko mutum ne mai tsoron Allah, wato yana da ibada, yana kuma da bin Allah sau da kafa, ga ilimi, fatawa muke da ita, ga masifa ta yawa, ya za a yi, me maganin ta, kashe-kashe, yaƙe-yaƙe da waye. Amsar da ya ba su, idza waqa'atil fitnatu fa atfi'uha bi taqwallah. Duk sanda ko ga fitina ta faru, to ku kashe ta da cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. Ba tashi ba sai ka tambaye shi, wa taqwallah, me kace nufi da da'a zuwa ga Allah? Ko tsoron Allah kuke fasara, ko a ce me kuke nufi da tsoron Allah? Sai ya ce an tuqi Allah ala nurin min Allah tarjuna thawab Allah. Shine ku bi Allah a bisa tafarkin manzon Allah. Shine nurun min Allah ne. Ku bi Allah a bisa tafarkin wannan hasken da ya zo muku daga Allah, shine manzon Allah. Kuna masu tunanin za ku dace, kuna masu ƙaunar dace daga Allah. Wa an tatarku ma'asiyat Allah, sannan ku bar saban Allah gaba ɗaya, takhafuna iqab Allah, kaga inda tsoro yazo, kuna masu jin tsoron ka Allah ya muku azaba. An gane? Da takawa din ne ake samun dukkan wani abu akar makalla. Ko Mariya faɗa an ce ya akai wani mutum aka kira sa Muhammadul Miski. Muhammadul Miski bawan Allah ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Eh, shi wani bawan Allah ne, talla mafici yake. Mafici yake siyarwa. Dan haka yana yawo a cikin unguwa yana a sai mafici, a sai mafici. Wata mata kuma mata aure ce, mijinta ya tafi dadewa, ta shiga matsala. Kawai ta ga, a to ai ga maficin nan ba wanda ya sashi a unguwan nan, kawai bari in neme shi in fasikanci da shi. Ta ce ta leko, ta ce ka zo mijina zai sai mafici. Ya ce to, ya tsaya jimjim bai shigo, ta leko ta ce ya ce ka shigo. Ya shigo, ya shigo a tarfa ƙofa, ta ce ga abin da yake so mai aikata da kai. Ya yi shiru, ya ce yana tunanin tunani, yanzu in ne kaza Allah kaza Allah kaza Allah kaza. Sai ce mata, baiwa Allah, akwai banɗaki? Ina jin bayan gida sosai. Ta ce a ga banɗaki na, bari ma a samu hadar ruwanka kaza ka ce shi kenan. Ya shiga banɗaki, yana shiga koyi sa'a masai irin ta da ya ga kashi yayo sama, kawai zura hannunsa ya dinga ebo kashi ne ya yaba jikinsa, di ya yaba jikinsa, abi masa. Yana fitowa, matar da ta gan shi, kudaje sun biyo shi yanyan. Ta ce mahaukaci, majnun majnun, fita, ukhruj ukhruj. Ya ce eh, ya fita. Yana fitowa waje kuma kawai kashin nan sai zama kamar ka shafa wani zaitun yana ƙara masa jikinsa, sannan kuma kamar ya shafa turaren misk yana kamshi, duk inda ya ratsa kamshi yake, mutane sai sha'awar sa ake. Shine ake cewa Muhammadul Misk. Me yasa ya jama wani da'a zuwa ga Allah? Da'a wannan abin babu shi, babu ba wani addini fa in baka da takawa. Shi sa hadisin Irbad bin Sariyata, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa wa azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan. Manzo Allah yayi mana wani wa'azi, wa'azi mau'iza, in ba za bai maimaita ma kalma, to wato ya ƙara gaya ma a wannan abin babban abu ne fa. An gane? Wane wane ne ko kamar yadda Abba ya ce Fadima Fadima ce, wato wa'azin wa'azi ne. Wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan wajilat min hal qulub wa zarafat min hal uyun, wanda zukata suka girgiza, idan tuna suka zubar da hawaye, ko hankali sai tashi. Yace ka annaha mau'izatu muwadda'in. Muka dinga tunanin kai wannan anya ba wa'azin ban kwana annabi yake ba, daga yau anya za mu ƙara ganin annabi? Mu neme mana wasiya kawai. Fa ausina ya Rasulullah, annabi mana wasiya. Me yace? Usikum bi taqwallah. Usikum, mazala fa, usikum bi taqwallah, bai ce komai ba. Usikum bi taqwallah.
Ine muku wa'azi, wasiya da cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. Cikakkiyar da'a zuwa ga Allah shine kamar mun fassara magana kalmar hadisi ko wanda ya ishe mu dinga an faɗi cikakkiyar da'a zuwa ga Allah, ka tuno wancan shine ka bi Allah kan tafarkin manzon Allah. Duk abin da annabi ya ce ka yi, ka aikata gwargwadon ikonka ko ma min haytukum anhu fajtanibuhu wa ma amirtukum bihi fa'atu minhu mastata'tu. Wala shi da'a kawai. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda na umarce ku da shi ya ce ku yi bakin gwargwadon ikon ku, abinda na hana kuma kawai ku bari, inji manzon Allah. Da haka wannan shi taqwallah, usikum bi taqwallah. Sai ya ce me? A wasam'i wa da ji da bi, wato kana ji annabi ya ce kawai ka aikata, ka ji, ka nemi ji din, wato ka je makaranta, ka je makaranta ana ake faɗin annabi ya ce ko annabi ya hana, annabi ya sa a yi ko annabi ya sa a bari, ya ce a bari. Babban abu da shi zai fara yaƙi da kai a duniya ya ci galaba ya hana ka zuwa makaranta. Ba sai ka je za ka san me annabi yake so ba. So jiya za ka gani gashi mutum za ka ga shi fitinan ne, amma ya je makaranta rana ɗaya, wallahi tallahi sai ya canja wani abu. Sa wato zuwa makaranta ya fi komai addini. Ko manzo Allah sallama yake cewa shuhudu majalisul ilmi khairun min iyadati alf marid. Yace shuhudi majalisul ilm ko shuhudu majalisul ilm khairun min iyad min shahadati alf janazati. Ka je makaranta sau ɗaya ya fi alkhairi fiye da ka je ka duba mara lafiya guda 1000. Ka duba mara lafiya guda 1000. Mun san mara lafiya ko? A'idul marid fi kharafatil janna hatta yarja ko? Duk mai zuwa ziyarar mara lafiya, gaida mara lafiya akan hanyar aljanna ta sai ya da gida, yaji manzon Allah. To ka je makaranta sau ɗaya ya fi ma alkhairi fiye da ka je duba mara lafiya guda 1000. Yace ka je makaranta sau ɗaya ya fi alkhairi fiye da ka je ne jana'iza sau 1000. Mun san jana'iza ko? An kai jana'iza me ake baka? Na kira Allah zai baka. Mai kira lada ne wanda yake tokare sama da ƙasa. In kuma ka raka ta makabarta fa guda biyu, ladan da za a baka. Amma shugaba alaihi salam ya ce ka zo makaranta sau ɗaya ya fi ka je jana'iza guda biyu, ya fi ka je gaida mara lafiya guda biyu. Da haka na ake ji asabuwa tsari, ka ji ɗin ka bi ɗin. Ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseeran. Wa samwa tsari ne wacce wa in ta'ammara alaikum abdun ke. Ko da wani bawa a ce ma wani kauli ma habashin ko a ce an sa wani bakin bawa jagora akan ku, wato duk yadda mutum yake annabi ke kurta ma, duk yadda mutum yake jagoran ka ne kawai ka ji ka ji. Wannan imani ji da biyayya din, kawai ka ji ka bi. In an ce wani jagoran ka to ka ji ka bi kawai. Wannan shine imani. Wasiya kuma manzo Allah ya cewa suwa sa Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Az-Zubair da gafin sabon manzo Allah ne su ake wannan fa hadisi Irbad bin Sariyata. Sai ce me? Fa alaikum na fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseeran. Wanda ya rayu, wanda ya tsawon rai a cikin ku da sannu zai ga saɓani mai yawa, abubuwa da suna faruwa mu zo gurin ba. Sai ce amma yadda za ku rayu lafiya shine na hore ku da bin sunnata da sunna halifofi na shi da yi masu shirarwa. Wani halifa bai nufin ana nufin Abubakar da Umar da Usman da Ali, a duk inda halifan manzo Allah yake yana aikin manzo Allah, in mutumin Allah ne kai koyi da shi cikin Allah zaka samu dacewa ko. Shehu da ne yan mota yana cewa me yasa kake bin Shehu Ibrahim Inyass? Yace na bin shi da dan manzon Allah. Inda na taba ganin ya shiga masallaci da kafar hagu wallahi da na bashi. Amma duk abin da yake yi ƙoƙari yake koyi da annabi. Wasana ilahi nafsi ad-dahr la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yace Ubangiji na ya kare ni tsawon rayuwata, ba wanda zai ce ga san da ya gana saba manzon Allah.
Ko idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk sanda manzo Allah ya ɗauke kafa nan nake bai da tawa dan ina jin annabi sau da kafa. Wannan shine addini. Wannan shine addini a karama kalla. Da haka muna magana taqwa ne ko? Na? Taqwa din duk sai a same ta. Allah ya magana taqwa cewa ayoyi daban-daban ko? Hatta irin hudubar annabi da muka sai ya karanta wannan ayoyi suka magana la taqu rabbakum kaza ya nas kaza, duka at-taqwa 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 ake magana. Taqwa ne cikakkiyar da'a zuwa ga Allah, cikakkiyar da'a zuwa ga Allah, cikakkiyar da'a zuwa ga Allah. An gane fasarar? Sai aka ce annabi shine atqa. Duk hada duk abin da Allah ya kaga, mutum, aljan, mala'ika, ka dawo mutane tunda su ne manya ko a ce annabi ko mursali ko ulul azmi ne, kowa ya kai baka kai annabi da'a zuwa ga Allah ba. Shi kafin Allah ya ce a bar daman bayan a haka aka yabe shi. Kafin Allah ya ce a yi daman yanayi wanda ya ce a da yawa sa tare sai da aka aiko shi sannan ya fara sallah ko na ba haka ba ne gaskiyar magana. Shi yana shiga duniya ma me yayi yana kiran wa la ilaha illallah. Wannan iya abin da haka zai ɗauka kenan, ba a maganar inni inda la ilaha khatimun nabiyina wancan maganganun ko wannan shekara 12,000 cikin hasken da shugaba alaihi salam ne ba a magana. Wanda fa wai shi ma aka ba mu labari ne, wanda aka ba mu labari ne. Eh mana matakin tsarkin zuciya kenan ai akar makallahu yayi shekara 12,000 ko a hijabin kudura yana subhana rabbiyal ala, yayi shekara duka ya shi na rubuta a cikin littafi. Ya kamata Malam Bello ku rubuto wannan abin da Allah, wannan tasbihin da kuma shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sati mai zuwa da shi. Matakin gyaran zuciya ne a ce wanda yayi shekara 12,000 kai ka bai ta so 12,000, wanda ya shekara 11,000 kai ka yi sau 11,000, wanda annabi ya sau 10,000 kamar mai ta sau 10,000, wanda annabi ya shekara 9,000 shi shekaru ne kamar mai ta sau 9,000. In ka gama kai ta wasuli da wannan abin zuwa ga halar Allah, wato kai ta wasuli da wannan tasbihin da manzo Allah ya wa Allah zuwa ga Allah, kaga yadda Allah zai mai da kai. Eh da Allah mal a rubuto shi. Eh akwai cikin wani kasida da ɗauki dora ko? Eh ɗauki, amma dai akwai cikin Faidul Ahmadi, cikin Kamal Farahi da sauransu, da Allah duka a rubuto su. Atqan nas kenan, atqa al atqa. Da haka mafi da'a zuwa ga Allah. An fahimci me nake nufi? Da haka ba magana ake ta tsoro ba, a'a, tsakanin Allah da manzo Allah soyayya ce. Soyayya ce a nan gurin. A gane? Soyayya ce. To atqa ya nufin wanda ya fi kowa biyayya zuwa ga Allah. Ruwiya Muslim an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala, daga Muslim ya ce Jabir Allah ya kara masa yadda ga sabin manzo Allah kenan ko, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad alimtum, kowa ya sani, qad alimtum duk kun sani, anni atqakum, na fi ku da'a zuwa ga Allah, wa abarrukum, na fi ku biyayya zuwa ga Allah, wa asdaqakum hadisan, gaba ɗaya na fi ku gaskiya. Dan Allah waye sai wannan maganar banda annabi? Na ko a gidanka a ce ƴaƴanka su biyar ne, ka tara suka ce masa na fi ku gaskiya, wallahi ba sai ya ji ba daidai ba. Amma wannan abun har shay'an ya yi da annabi gaskiya ya faɗa. Ya fi kowa da'a ga Allah, ya fi kowa bin Allah, ya fi kowa faɗar gaskiya. Allahumma salli wa sallim mubarak alaihi. To akwai wani sunan shi kuma atqan nas. Kaga wannan ma'anar su ɗaya da wancan, ka tara mutane gaba ɗaya su kuma atqan nas, mafi biyayyar mutane zuwa ga Allah. Sai suna na gaba al-ajwadu, shi ma af'alu ne kamar wancan ko tafdil min al-jud wa huwa al-karam. Ajwad Mafi baiwa, wato ba baiwa ta ce Allah ya sama a ce ai wani dan baiwa ne. Hausa ma'ana baiwa abu biyu take ɗauka ko abu uku ma. Akwai baiwa, akwai baiwa. Baiwa tana da abu biyu, baiwa tana da abu ɗaya. Baiwa ce baiwa gidan sarki ko mai share-share da wanke-wanke da sauran irin wannan abubuwa ɗin. Baiwa kuma Allah ya maka wani abu, a ce wani dan baiwa ne, Allah ya sare mai yaban annabi. Wani dan baiwa ne, Allah ya sare mar kama kunama. Wani dan baiwa ne, ya iya wasa da maciji ko wani dan duka za ga wannan baiwa ta wani abu ko za ga yana faruwa da kai wanda ba kasafai zai faru da wani ba. An gane baiwa ce ai ko kada wani abu je wanda yake ya saba hankali, baiwa ce. Akwai irin su da yawa, to ba irin wannan ake nufi ba. Akwai baiwa ta kyauta, ajwad, shine al-ajwad din, mafi baiwa, wato ya bunƙasa yanzu ne. Shi sa ya ce maka fifiko ne na arjudu wal karam sallallahu alaihi wasallam. A ce karimin mutum ne, karimin mutum ne. Akwai wata tsakanin as-sakhiyu da aljawadu. To shi ba ma aljawadu al-ajwad ne. Ko da wani ya ɗau kalmar jawad, ba wanda ya ɗau kalmar ajwad wallahi, sai manzon Allah. A ce ka iya azurta kowa yanzu nan, a ce kawai a kawo wani, muna zaune a nan kawai malam abbatan sai kawai ya miƙo wasu daloli malam ko masu yawa, jin na ƙarami a ya ba talake da ba, a miƙo daloli kawai gaba ɗayan su malam, ina da buƙata a ce ban da ko sisi, gaba ɗaya a raba kowa, kowa ya zama mai kuɗi ne ya zama talaka. Zan iya? Na? Zai wahala. Ba wanda zai iya wannan sai manzo Allah wallahi. Ya ba wa kowa ya hada kansa. Wallahi sai annabi. An taba cewa ya Rasulullah, idan kana so duka duwatsun da ke cikin Makka da Madina za su zama zinari, su dinga banka kamar garken awaki, kana biyan buƙatar ka duk inda ka ga dama. Yace ba na buƙata. Ya Rasulullah, ce me kake so? Yace na fi so in na ci abinci yau gobe rasa. Shi da Abdullahi bin Abbas ya sala yanzu da za a yi hakan, ai ma haka ya za ka yi da wannan kuɗin? Yace zan rabar da su ne haka za wa haka za wa haka za, dukkan zan bayar. Haka annabi yake. Yace menene in yi wani kamfatan kamar ciyaye na kace kai haka kuma kai haka ka zama ɗin ai na kace eh ai sai annabi, eh sai annabi da kyautarsa sai da mai da maki masoyi kawai ya baka, an ka dawo ya Rasulullahi na gode, ce ya ƙara ma 100, ya koma ya na ba gode ya ƙara ma 100. Sai na Umar ce sai ya rasu, ya sai na Umar ya abin yayi yawa a kyautar da annabi ke bai ce in kana so kai ya ƙara ma kar ka gode, amma in dai annabi ne zaka gode so miliyan zai ƙara masa miliyan kwa. Haka shugaba yake, haka shugaba yake, shi baya karma kyauta. A'a ba annabi ba ne. Sa duk mutumin da yake maka wai talauci ya sa manzo Allah ake kwana ba ta abinci ba ko kwana biyu ko uku a gidan manzo Allah, wallahi bai san annabi ba, wallahi bai san waye manzo Allah ba. A to wai ka san bai sa ba abinci a gidan annabi? Na dan Allah ba ku sani ba, dan Allah ba ne sani. Wallahi ba a yunwa a gidan ne, wallahi ba yunwa a gidan manzo Allah, yunwa ce ba a yi a gidan.
Wannan haka.
Eh, laysat hay'ati ka hay'atikum, abitu inda rabbi yut'imuni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba irin ku ba ne yaji manzo Allah, ni a gurin Allah nake kwana, ya ci da ni ya sha da ni. Ta za a yi yunwa a gidan manzo Allah? Da za a yi yunwa? Na kai kanka da kake ordinary mutum ko ka je Madina kadai ka zira rozo annabi ido, wallahi a nan za a yi magariba ko ka zo tun azhar ai azhar da kai ai la'asar ai magariba ai isha, na ratsi da Allah sai ya isa baka ji wani alamar yunwa ba.
Gaskiya.
A yanzu kenan ba kyau.
Ba maganin yunwa ne. Sai ga ta shi.
Yunwa ce ba a yi.
Wallahi.
Da haka shi bai da buƙata duk cikin abin da Allah ya kaga a doron ƙasa. An gani in ka ga ya ci abinci taya kuye. Taya kuye kawai. Ko shi ma abinci ya samu madadi ko? Inda shi ya ɗauki abincin ma kan ya je bakinsa, za ka ga abincin na murna yana farin ciki, manzon Allah ya taɓa shi wallahi. Yana tasbihi a hannun manzon Allah. Murna yake yana tasbihi, subhanallah, kaza subhan, zai shiga ba la ilaha illallah, zai shiga bakin manzon Allah ne.
Su tambayi karɓa.
Zai kai ka san inda na shigowa? A ce kai ne wannan abincin? An gane me nake nufi? Ka ji irin Sheikh Ibrahim suna faɗa walaiti akuna yawma shurbata ma'i. Ina ma ni makwarɓar ruwa ɗaya da zama ta manzon Allah. Ya ɗaga ruwan ya shiga bakin annabi. La ilaha illallah.
Manzo Allah. Ya hayya ya hayya. Manzo Allah. Ya Rasulullah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sai ka zama abinci annabi ya sa a bakin sa. Ai ba girman jefa wannan karama kalla.
Manzo Allah.
A ci abinci.
Ya Rasulullah.
So ala ayi halin shi shugaba ba bai da buƙatar wani abu cikin abin da Allah ya kaga. Amma kowa yana da buƙatar daga gare shi. Al-ajwadu mafi baiwa ko ataituka ya khairal bariyati abtagi ya ce ma manalan jasiman min jawadil muqassam. Ajwadu ne, ajwadu ne, mafi baiwa ne. Akwai baiwawakin manzala da yawa da yawa wanda yewa kowane irin nau'in halitta, yewa mutum, yewa aljani, yewa mala'ika, yewa kaza, yewa kaza, duk baiwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyauta. So wata ran Allah ya da za mu karanta cikin littafi. Sallallahu alaihi wasallam. Yuqal, ana cewa jada ya judu jawadan, yayi baiwa, yana baiwa, mai baiwa ne. Fa huwa jawad, ko ka ce jawad bi takhfifil wawi, wato ba tare da ka dora ajwad kai ba a dora shadda akan wawi. Sallallahu alaihi wasallama. An-Nuhas rahimahullahu ta'ala yana cewa ma'anar aljawad, wannan ajwad din daga kalmar jawad ne, mai baiwa, ajwad mafi baiwa ko? Yace to shi kansa ma'anar jawad din ay alladhi yatafaddalu ala man la yastahiqu, wato wanda zai fifi, wanda kawai baka isa ba. Yanzu kawai misali baka taɓa mallakar 100,000 ba, annabi sai baka miliyan 100. An gane? Baka isa ka mallaki kaza ba, ta mutum ba da gigice ba, baka isa ka mallaki. Shi yana ba da shi ne jawad din. Akwai bambanci tsakanin sakhiyu da aljawad. Shi jawad zai baka abin da baka saka mallaka ba ne. Shi kuma da kawai baiwa zai ma, a kyauta zai maka. Ta yiwa kana da naira 1000 a jikinka ma ya baka 800. Cewa kyauta mai kyauta ne. Amma shi jawad ce baka abin da baka isa ka mallaka ba, baka isa ba.
La ilaha.
Sannan aljawad kuma shine mutumin da yake ƙara cewa dai malla wa yu'ti man la yas'al, yana ba wanda ma bai tambaya. Shi kuma mai kyauta a wani tambaya sai ma sai ba shi, amma shi da kai ba sai ka tambaya ba, kawai da ganka zai tumbu zai baka kawai. Haka jawab yake. Na sannan wa yu'til kathira, wanda ke bayar da mai yawa, wala ya kaful faqra, baya tsoron talauci. Wannan shine jawad. To shi fa annabi ajwad ne, duk wanda ɗin ka ɗauke jawad din annabi ya bi shi. An gane? Ka ba wanda bai cancanta ka bashi ba, sannan ka ba wa mutum abin da ya fi ƙarfinsa, sannan ka ba da na ka ba wanda bai tambaye ka ba, sannan kuma ka bayar da mai yawa, ba ka tsoron talauci. Wannan shine jawab. To ana magana akan mafi baiwan ne sallallahu alaihi wasallama. Na ajwadun nasi Mafi baiwan mutane, shi ma duk bayanin sai ya abin ya gidaya. Akwai al'ajallu bil jimi wa tashdid lami, kace al'ajallu, lamun da azama shadda, al'ajallu, an gane? Shine a ce aljalil azim, girman girma manzan Allah, shine wanda za mu yi fasara da Hausa. Al'ajallu mafi girma girma, shi kansa girman manzan Allah ya fi shi girma. Shi aljalil azim al-kathir ijlalan wal azmat inda Allah wa inda ibadihi. Ai shine a ce maka wannan mai girma ne a gurin bayin Allah ko mai girma ne a gurin Allah. Shi ga Allah ba ƙarami ba ne, ga bayi da man duka yafi su. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Akwai al-ajiru kuma, wannan al-ajallu, wannan kuma al-ajiru bijimi. Shi ma al-ajiru kuma a ma'anarsa a wasu littafai kuma al'azfa, ana ce ma al'azfa, al'azfa, alif lam ka sa ainun za'un fa'un sai ka saya. An gane al'azfa. To akwai littafan da suka zo shi ma ma'ana ɗaya ce da ajiru da azfa ɗin. Wasu arba'adu sufil munazzala, sashin wasu tafai suka sauka daga sama, la'annahu yajiru ummatuhu minan nar, saboda shi baya barin al'ummar ta shiga wuta. Shi ne al'ajiru mai tserar da al'ummar, shi baya barin al'ummar ta shiga wuta. An kai ka shiga wuta kana al'umma annabi, kai kanka wallahi. Amma duk al'umma annabi wallahi ba dan wuta. In kaga mutum ya shiga wuta wallahi shi kansa. La ilaha illallah. Al'ajiru dogon magana ce, in ta tsinci a nan ba za mu yi tsaya ba. Qala shaykh rahimahullah, ya ce walam ara min dhikrihi ghayrahu. Wannan ba za a ita ba ga wannan annabi ba. Al'ajiru ba zai yi ba, wannan annabi ba zai ɗaukan wannan sunan wallahi. Kanka ma ka samu ka tsira mana, balle ka tsira da wani. Ai sai manzo Allah ko wanda zai tsaya gaban wutan, a hannunsa akwai koko, ya ce a ciki akwai hawayen kukan masu tsoron Allah, ya ce ina zuba wutar ta gabe kasa. In ya ga dama ya kashe wutar, wallahi inda ya yawun sai zuba ko hawayensa ba ta tashi ba. To yawun mabiyansa, ya hawayen mabiyansa ya zuba wa wutar ta koma ta ce kasa. To balle kuma a ce hawayensa ko yawun bakinsa. Al'umma ne ba ɗan wuta. Mun sha ba da misalai a nan ko, kamar hadisin Wakashi bin Mihsan dan Mihsan, mun ba da misalin sa a nan gurin ko, da ya roƙi manzo Allah ya bashi kujera ɗaya cikin ceton. Mun sha karanta hadisin ai. Mutum biliyan 4 miliyan 900 lokaci ɗaya manzo Allah zai cika. Wani irin girma ne wannan? Da haka al'ajiru mala ya ce shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan suna. Na akwai uhadu, hamza da damma a samanta, sai ha'un na ha'un ha ƙarami ko, sai alif, sai dalun shi ma mai damma, uhadu. Amma Laraba suna faɗarsa uhadu, ba za a ce uhadu ba, sai dai uhadu. Eh, suna tafhimin sa shi kuma. Kaza warada fi sufur al-khamis, za mu samu a cikin sufuri na biyar a cikin at-Taura, sunan manzo Allah ne. An gane? Wa tafsirihi indahu, tafsirin wannan a gurin su mutanen da suke da Taura shine wahid ɗaya ɗaya. Wahid yana nufin wahid ɗaya wanda ba irinsa, sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wa ma'anahu fihi sahihun min dunihi, minha annahu wahidun bi ma'ana akhir al-anbiya ko akhir al-anbiya wa khatimuhum. Za ka iya cewa to in aka hada annaba farko da ƙarshen su ba irin manzon Allah, shi ɗaya ne. Ko ka ce a'a, shi ne ya zo a ƙarshen annabawa amma gaba ɗaya ya fi su. Giya na fi uhad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki dai annahu wahidun min as-siyada ala man suwahu, shi kadai ne yake jagoranci dukkan wanda ba shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa minha annahu wahidun fi shari'atihi akmal shara'i, shi ne ɗaya a cikin shari'arsa wanda da shi ne Allah ya cika dukkanin shari'o'i. Duk shari'ar sana zuwa sai aka samu kuma Allah ya goge sauran shari'o'i gaba ɗaya sai ta manzon Allah. Wa minha annahu wahidun fi khasa'is, shi ɗaya ne a cikin keɓace keɓacensa. Za mu zo keɓace keɓacen manzon Allah. Allah ya keɓanta kaza, annabi ne kadai. Duk wani annabi in yi wallahi Allah ya kona shi. Kama a ce auren mata tara, wani ya sai na, kama a ce jini a sha jininka, kai ka sa sha jininka, duk wani sha jini mai sha Na amma banda na manzan Allah, shi jinin sa ba haramun ba ne.
Mai.
Kama a ce bawali, banda na manzan Allah, bawalin sa ba haramun ba ne. Kamar duka akwai keɓance keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi ɗaya ne khassa biha min ahkami dinihi, aw kuma keɓance keɓance da ake bace a cikin hukunce hukunce addinin sa, wa umur rafi'ihi, ko maganar girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kashafa'atul amma, kamar ceton duk abin da ya ga dama, wal haudi, da hauzul mawrud kenan, wal hauzul mawrud kenan ko wal maqamul mahmud, ba wanda ya sai samu sai manzon Allah. Da hauzul mawrud da maqamul mahmud duk za mu zo magana su, wanda ba wanda ya isa kujera ce ɗaya Allah ya aje filin kiyama, ba wanda ya ce haukanta sai mutum ɗaya, ba wanda ya ce haukanta sai mutum ɗaya. Da Allah na da sufa sai mu ce ashe shi ma Allah tsaye yake, kujera ita filin kiyama kuma annabi ne akai.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka to irin mulki. To ya Allah bai ce ga abin nan ba, ya ce maka je waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, amma ga kujera ɗaya filin kiyama din, mai mulkin kiyaman mutum ɗaya ne. A'a, muna son ka manzon Allah. وقال الشيخ رحمه الله تعالى: أحاد في العربية بضم الحمزة اسم عدد معدول عن واحد واحد. Wato wani suna ne shine kamar ka ce kai ta maimaita kana takaririn wahid wahid wahid, ɗaya ɗaya ɗaya, ba a faɗa sau ɗaya. An gane shi manzo Allah. Wala yab'adu an yakuna ismi sallallahu ta'ala alaihi wasallam fi tawrati huwa hadha al-ism al-arabi al-ma'dul. Wanda masu Laraba ne bai nufin wai lalle irin na a taura ne, a'a, su ma Laraba suna da irin wannan sunan na manzon Allah. An gane ko? Shine kamar ka ce ice wahid wahid al-mutakarrar, wato ba za a ce in ana so a ce wahid wahid, kai wani ya ɗayanta, misali kenan, wahid wa ɗaya ne ɗaya ne ɗaya ne, to ba za su maimaita ɗayan ba, sai su ce maka uhadu, wato an san ɗayan ne ɗaya. Ana so a ce maka babu irin wani, sai a ce uhadu. Larabawa ma suna da irin wannan lafazin. Da haka ko da zuwa cikin attaura, to su ma larabawa kuma a cikin littafin na larabci suna da irin wannan abubuwa ne. An gane wannan suna din? An gane annahu sallallahu alaihi wasallam fi umur muta'addida fa adlu anha inna uhadu la yadullu ala dhalika bi ikhtisar, kama huwa fa'id al-adl annahu la yu'ta bil lafz mukarraran, fa yakunu hadha al-ism ma samahu Allah ta'ala bihi min asma'ihi, wa ma'ana al-wahid fi haqqi Allah ta'ala alladhi la sharika lahu fi dhatihi wa sifatihi. Shi ma manzo Allah ya ɗauka din sallallahu alaihi wasallama. Sannan maganar abin da sa ba fasanan ba, al-ahad tana gaba. Al-ahad daga uhadu ga kuma al-ahad. Qul huwallahu Allah ahad, annabi ahad. Allah ahadu, annabi ahadu. Me ma'anarsa? Al-munfarid, abin ɗayantawa, bisfatil kamil, da siffa cikakkiya, anil khalq, wato duk abin da wani annabi ya rasa annabi na da irinsa, in dai na cika ne. In dai wani annabi ya rasa abin, to an zo mu annabi za a same shi. A ce kai wani kyakkyawa ne a sufa kenan, sai dai idan sa ja ne, to annabi na safari ne. Wani kyakkyawa ne, sai dai haƙoransa na gaba ɗaya ya fi ɗaya, to na annabi daidai suke. Wani kyakkyawa ne amma ya da yawan mantuwa, to shi Allah bai da kawai cika sallallahu alaihi wasallama. Eh, sallallahu alaihi wasallama. Yace huwa min asma'ihi ta'ala wa ma'anahu al-munfarid bi sifatil kamila shima insha Allah. So wa sayati al-farq bayan bayan farq bainahu wa bain al-wahid. Za mu zo maganar babbanci tsakanin ahadu da wahid kuma, bi annahu yaqalu bi itibari dhati wal ahadu bi itibari sifati. Saboda ana cewa al ahadu yana magana ne, wato shi al-wahid yana magana ne akan zati na annabi, shi kuma al-ahadu yana magana ne akan sifar manzon Allah. Da haka za mu zo wakila aka ce wal wahid lil asl wal ahad Bil fasl shi ma. Insha Allah ta'ala za mu bayyana wannan. Sai magana al-hasan da ke so mu zo. Al-ahsan mafi kyau mu shiga ko mu bari sati mai zuwa. Al-ahsanu, al-ahsanu 10 da 11 saura matsaya haka. Manzo Allah, saboda za a amsa tambayoyi ko? La ilaha illallah. Salatul Fati. Allahumma salli ala
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satin da ya wuce akwai wanda ko wacce ta manta wayar ta anan. To in namiji ne ko mace, an tashi sai sami mai faɗi kalar wayar sai a bashi. Farko na tambaya ta farko, yayi godiya da fatan alkhairi. Sai ya ji wani malami yana tafsiri a rediyo, sai ce annabi bai ga Allah ba. Saboda haka sai da Aisha an tambaye sai da Aisha ta ce bai gani ba. Kuma an tambaye wani malami ya ce ya ga Allah amma ba da idanunsa ba, da zuciyarsa. Wasu malaman suka ce ya ga Allah, ya ga hasken Allah amma bai ga zatin Allah ba. Shi ne take neman ƙarin bayani a wajen malam.
To wanda ya sai gani da zuciya ta sama da shi ma. Na ai duk mukami ne ko? Duk mukami ne. Ai ita maganganun nan kamar yadda ya faɗa duk gaskiya suka faɗa. Kowa ya magana sai da sha an tambaye ta, ta tambayi manzo Allah ta ce ya Rasulullahi daga ka ga Allah? Sai ya ce na ga haske. Annabi ya faɗa haka. To hasken shi hasken menene? Sai ka je ga hasken mana. Ai ga Allah a hasken ba dama Allah ya haske ne. To Allah so kace ga Allah mutum irin kai miƙa ma hannu kun gaisa? Na? To ko zai ga wani katar raƙumi ko alfadiri shine Allah. Allah ai yanayi ne dama. Shi annabi kaɗai san sifar Allah ne. Sai ta kasa gane a duk wani ce ku ko? Kai idan ka sai da hasken mana ga Annabi Musa da zinna aga makaranta ya faɗi ya suma. To haske ya ga haske ko ya ga Allah da zuciyarsa. To zuciyarsa irin ta haka ce, shi dama kullun ganin Allah yake ai. Kuma Allah ne ya gaya ma ya gani. Ma ka zamar fu'adu, zuciya ba ta ƙarya abu da take gani ba. A'a, alfu'adu ɗin nan ba zuciya ake nufi ba, sunan manzon Allah ne. Muhammadul Fu'ad sunan annabi ne. To shi bai ƙarya abin da yake muku yana gani ba, annabi yana ganin Allah kenan. An gane? Sai a ai da ya ce maka wa wala qadara ahu da zalatan ukhra, Jibrilu ake nufi, wallahi Allah ya ƙara gani. Ko ina ma ganin Allah yake? Ai Allah bai taɓa ɗaukewa daga idan manzon Allah ba. Haka yake. Shi sa Abdullahi bin Abbas da aka tambaye shi, annabi ya ga Allah, ya ce ra'ahu, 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 har sai da numfashin sai ya ɗauki. Yana annabi ya gaishe, ya gaishe, ya gaishe, ya gaishe, ya har sai da numfashin Sayyidina Abbas, Abdullahi bin Abbas ɗauki. Kuma Abdullahi bin Abbas na fa annabi ne mar addu'a, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila. Allah sanar da shi ilimi, ka fahimtar da shi fassara, ko Allah fahimtar da shi ilimi, ka sanar da shi fassara. Ba mutum ba ne ordinary irin ka. Malamin gaske ne, kuma sahabin annabi wanda annabi ya raina da hannunsa. Ba ta yi wannan mu wa Allah ya ga Allah bai ga Allah ba, mu annabi mana ba ji ba ga cikin fa matsala ta. Ya ga Allah duka, ni ba ruwa na da ba shi san shi, alaƙarsa da Allah daban, ni ba zai tauye komai a zuciya ta da girma annabi ba. Shi Ibrahim yayi wani magana, amma tabbai na ko ya ce ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu suwa hadha wara'a wara'i. Yace annabi ya ga Allah bi aynin ko da ai da idansa. Wani malami ma ya ce bi ainai ra'sahu, da idanuwan da ke cikin kan annabi. To gan ba gane ba gane ba, ka a ce maka wai bi aini, bi ainin ka ɗauka idan zuciya. A'a, da wannan idan ya ga Allah, da wannan idan ya ga Allah akar makallahu. Daman dan a ya ga Allah a gidan ai.
Ai ce ai Allah bai burga ban annabi bai ganshi wallahi. Wallahi tallahi. To in Allah ya koyar annabi wa zai bayyana wa? Kuma wa suratin da wannan surar ta sai je gaban Allah. A'a, wa suratin da surar da Allah ya ga dama ya ga annabi. Ai wuce wannan ma, wannan fa karawar magana ce wani so ku ce kai. Wai ganin Allah wani abu ne ma gurin manzo Allah? Wallahi ba wani abu ba ne. Bi yadda ake ba fakana qaba qausaini aw adna, ko kusancinsa da Allah kamar haka, kwari da baka, ko ka ce tsarkiya da baka, ko haka yake da Allah kusa da kusa. Sai ba ya fi haka, ba a harba kwari da baka sai ɗaya taba ɗaya, an ka ce tsarkiya da baka ɗaya taba ɗaya, haka suke da Allah. Sai ce ma abdina, kusancin ya fi haka. To idan kusancin ya fi haka, wani ya shiga wani kenan. Inda sai a duba a gurin waye zaci, waye ruhi, waye mai sufa. Manzo Allah ne shi. Allah yanayi ne. An gane me nake nufi? Yanzu da za ga mutum gashi a nan gurin ana magana da shi, dinga barari yana wasu maganganu, sai ya ce aljani ne a cikin jikinsa. Ba shi ba ne yake magana, ba shi ba ne ke ganin, ba shi ke motsin ba, ba shi ke tafiyar ba. Ba ana yi ba? Ba ana yi ba? Ba ana yi ba? To balle Allah da annabi? Shi dai annabi shi ne mai jiki, Allah bai da jiki. An yana da shi kuma a faɗa inda yake babu haka ne ko? To dan haka sai ce maka ajina. An tambayi wani malami cewa yaya abin ya ce, sai ce kamar ka ɗauki ruwan zafi ka haɗa da na sanyi, zai rabu? Kamar ka ɗauki gishiri ka zuba a cikin ruwa, zai rabu? In an ta aka ce wannan ruwan, aka ce ma menene, za ka ce ruwa ne, me ana ruwa ne, amma da an sa a baki sai a ji gishiri, sai a ce a sha akwai gishiri a jiki a ciki. To haka Allah ya zama da manzo Allah. Amma dai ba hakan ba ne dai, haka ne. Eh, ko na ba da misali cikin wani kasida ko ma'aiki da Allah ban ga mai iya rabawa ba. Lamirin nan na an yurbuhu ba tambaya ne ba. Idan kuma da tafsirin ba zan fasa nema ba, a daɗa duba larabcin da kyau masu alfarma. Ana dai faɗa a cikin gwaninta ta larabci, a shafe alif a haɗe cikin ha'i daidanci. Mu dawo gida dangi a yare na sufanci kuma ba ta ɗaukan huwa karatun ajin girma. Ko? Da na ce maka an yi ruhu ma Allah da annabi su biyu ne suka cancanta, sai ya ce shi kare cancanta. A gane? Huwa da huma akwai bambanci ai. Huma mutum biyu ko? Huwa fa mutum ɗaya. To a gurin da mutum biyu suke, Allah sai ce mutum ɗaya ne a gurin. A'a, ai ba ni na faɗa ba. Mutum biyu ne a gurin, Allah sai ce mutum ɗaya ne a gurin. Da jiki ake gane mutum, shi sai ce ɗaya ne kawai a gurin. In ka zuba abin da gani sai ɗayan, sai da na Rasulullahi. Ina Allah yana cikin annabi. An gane? An gane? Yace idan duk menene misali ka ɗau haske ko wani ya haska wani ya haska. Idan duka dan mu haɗu mu haska bangon Toshilan, wanda yake wajen ce miya ta zai ce me haske, ba zai ce hasake ba. Ko mutum biyu su haska haske, Allah haske, annabi haske. Dan sun haɗu me zaka ce? A wata kai ku lokaci. Na ɗau 1000 na ce raba min, idan ka yaga a ganka banza. Idan ka canza 500 biyu har yau ana jika. 1000 ce dai ga yawa haza. Idan na ce ban dubu guda mana su za ka ban da ina mafaza. Ɗaya na ce ma ɗayan ka bani, a ma'ana baka wahal da ni ba. Na baka 1000 canja min masir, sai ka canja 500 biyu ka bani. Sai Alhaji Abba ya zo ce malam ban 1000, sai ɗauke kuɗa biyun na bashi. Biyu na bashi amma ɗaya ce. Da haka Allah daban Allah ne, annabi daban annabi ne, amma an gane? An gane wannan? To wanda yake da wannan mukamin ana makadar wai gani? Wai gani? A'a, ai ko da ya gaida Allah aka ce ya gaida Allah a gaban Allah, a'a ya gaida Allah ne a cikin Allah. Kuma Allah ya amsa annabi a cikin annabi. Shi sa an ka zo tahiyyarka a sallah zaka ce at-tahiyyatu lillah. Da harshe ɗaya Da baki ɗaya, ta jiki ɗaya, su faɗe lokaci ɗaya. Azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Wa yake gaida wani? Annabi ne yake gaida Allah. Ta wannan jikin, ta wannan sufar, ta wannan harshen, ta wannan lafazin, da wannan jikin. Kuma ka sake cewa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, Allah ya amsa manzon Allah. Wannan shi ne da abin ya faru. Kulli kare a tayyaka amma wa kamata. Allah kare da duk wanda ya rena annabi.
Allah ta kada alkhairi. Amma wannan take tafiya tace a cikin Fadima Fadima ana cewa in ta zo ba sai ka faɗi akwai Allah ba. La sharika.
Ba Fadima hawa ba ce wannan.
Ai ta kare hujja ce akwai. La sharika lahu, babu wanda bai gane ba.
In ta zo ba sai ka faɗi akwai Allah ba, la sharika lahu. Tana ta so aka kamata lokacinka a ce shi Allah ne makagin sai da Fadima. To kan ma ka tsaya bayani. Buwayar Fadima kada ta yi gaya ma girman Allah. Shi ne abin da ake nufi. Buwayar ta kadai ta yi ta gaya ma girman Allah. Yanzu abin da aka ce bauta shi ya kaji wannan, wallahi ya isa. Fadima kadai ta isa ka bauta wa Allah. Saboda buwayar ta kawai aka rama kallahu. A ce wanda ya kaji wannan, la ilaha illallah. Wanda ya kaji wannan aka rama kallah shi ne abin bautar mu, eh lalle Ubangiji ya isa. Yace la sharika lahu, to ba Allah bace. Yace ba wanda bai gane ba, ba wanda bai gane ma me yake nufi ba. Duk da dai hajjan dalaba shine shiga birnin ba. Eh, kar ka ga tajallin Allah jikin daga sai tace Allah. Ai sai ka tsorata ko ba haka aljanu suke ba durin da sibi wanda ya hawa wanda ya za Allah yau mun ga Allah aka ce a wa annahu lamma qama Abdullahi ne. Ai annabi ne. Ai annabi ne. Me ya qulu ila an sama da faru min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi fa amanna bi. Sai haka annabi suka gani ba Allah ba. Eh, ita ba Allah bace. Amma buwayar ta akramaka Allah. Ai da yawa a yanzu haka a wannan duniyar akwai da yawa su ita suke bautawa. Akwai da yawa ita suke bautawa har a cikin Turawa Holland. Za su faɗin yunde su kawai ita suke bauta. Wani gari ne aka wani irin mugun rashin lafiya, tashin hankali. Wasu yara su kaɗai ne masu lafiya a garin. Baba sai cikin tashin hankali, ƴan ƙananan yara ne. Sai suka je kogi su ebi ruwa. Suna fitowa kawai sai gama ta sauka kyakkyawa. Sai ta tsomala hannayenta guda biyu cikin ruwan. Ta ce ku je duk wanda ka ba a garin ku zai warke. Ya sunan ki? Ta ce Fadima binti Muhammad. Kawai sai suka zo suka ba iya aka dinga shan ruwa ana warkewa. Gaba ɗaya duk buƙatar sa zo sai su tawo inda har yanzu ba wai je ba. Sai su tawo inda yaran nan suka sai da Zahra. Sai su zo su tawassuli sai ga Allah ya biya. Da haka su wasan musulunci ba kawai da suke bauta. Sun tsorata, sun firgita. In ta zo ba sai ka faɗi. Za da na shiga ta zama ma na ce ko a gane ko kar a ma fahimta. Eh, kawai kan ma aka gane, a ji ta faɗa kawai. Eh, a gane ko a ƙyale mun bi ta faɗa, mara rai ba zai ji mu ba.
A wannan wasu abu kamar kalmomi ne rubuta ke neman ƙarin bayani. Akwai magana isu, akwai saqaful kamali, akwai malakutu, akwai madaniyatul kamali, akwai baharun naja, sahibul maqami, sahibul maqali, kushufatin, sahibul darajatul ulya, wata bisaqalaini, shaqqul qalbi, shaqqul qalbi.
Kai, ba.
Shaqqu shi yake.
Ai shukku din ma zai yi, amma dai ba sunan manzo Allah ba ne. Kuma abin da zan faɗa ma a nan gurin shine sunan da a kamar magana ɗaya sun kushi za mu zo akwai a cikin nan taqaful kamal ma akwai malakutu, shi kuma ba suna annabi ba ne. Eh, baharun nada shi ma akwai shi a nan gurin. Madiniyatul kamalat shi ma babu a cikin nan, suna ne na annabi zaka ja faɗo zuciyarka. An gane alkamalat ka madaniyat kuma birane. To duk garin da kaga ya ƙawata to lalle annabi ne ya hasken sa gurin. Shine kamalat. Eh, sahibul maqayat ko ma'abocin kyawawan maganganu sallallahu ta'ala wa sallama. Sahibul kushufat, al kushufat yanzu nan da muke zaune ko za a bugu waya ta shiga waya kowa ko haka ne ko me yasa take shiga? Saboda akwai me network.
In ta ki shigowa sai a ce ba me ba network. Ashe akwai inda akwai network, akwai inda ba network ko? Haka ne sai ni? To ina network din yake? Ina yake? Ina yake? In ka samu annabi wallahi sai ka gan shi duk inda ke. Abinda ba a gani shi in ka samu annabi zai ma kashi sai ka dinga kallon abubuwa. An gane me nake nufi? Kan ku bi hanyar nan akwai aljanu. To wanda ya samu annabi ba a ga mara akwai, yana zuwa zai gansu. Shine kushufat din. Yaye yaye. Shi sahibul kushufat ne, ma abocin yaye yaye ne sallallahu alaihi wasallama. Sahibul me wannan?
Sabu darajatul uliya.
Ma abocin daraja madaukaciya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wata duk sakalai ne ko? Wata duk sakalai ne shi ba a cikin nan wata kamar turki a ce abin da ake jingina dai a jikinsa shine wata asaqalaini manawaya guda biyu, ko kace sammai da kasai ko sama da ƙasa dukkan su in za a yaye kowa hijabi zai ga wallahi ashe komai da annabi ya jingina yana janye jikinsa wallahi komai tarwatsewa haka yake. Da haka shi wata sakalai ne halittar da Allah ya kaga da suke rayuwa a sammai da halittar da Allah ya kaga suke rayuwa a ƙasai gaba ɗaya komai da annabi ya jingina ana yayewa wallahi komai ya tashi daga aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan shukku kamar rabo zuciya ko to ba san shi ne abin da rubuta ba san kuma me yake nufi ba. So wanda muke cike da Allah amma za mu ji saboda yanayin lokaci.
Sai wannan addu'a ce wata ta rubuto to tana cikin matsaloli da yawa ga yaranta a wajen babansu, kuma yanzu za ta yi aure tana ta tunani dai kar ta ƙara koma su matsalolin take buƙatar malami mata addu'a akai.
Alfarma annabi za a yi. Na ce a daina karanta ma addu'a kawai, kamar yadda wata ta zo wara ta same ni ta ce da Allah kula tana takarda a ambato ba a karanta. Na ce mai kir ta ce addu'a take ci a yi mata. Ta ce to ai addu'a kowa anemar ko ba haka ba. Nan shigo ka nan kaɗai ma addu'a ce, saboda ka zo gudun da za a faɗa sayyidina Rasulullahi. So wannan zuwan ma da kai addu'a ce, ana zo na kai tawassuli da abin da kake halin da ake ciki kawai. Mujahi Rasulullahi za ga bukatun kowa suna biya. Wannan shi ne.
Sai wannan ma addu'a ce, sai mun tambaya ce shi kuma yaushe za a buɗe ambato ta tofa?
To fara Alhamis insha Allah. Ranar Alhamis muna tofa in Allah yadda. Wai tofa nan nisa ne ita ko za a zo a kafa? Na? Ran Asabar ana tofa, ran Asabar muna ringin. Eh, dan haka Alhamis, ran Alhamis muna tofa, ran Asabar ana ringin insha Allah ta'ala. Eh.
Sai wannan kuma ya rubuta ta wata kalma ta larabci gaskiya ban gane wasu ne wannan ko
Wace ce? Wannan wato ba wannan abin da ya faɗa kamar yayi kamar larabci, a ba larabci ba ne. Eh, wanda yake takardar da Allah ko zai faɗi bai rubuta a nan gurin. Eh. Wa badaha malla yasmi.
Inda ta zai iya faɗa ko ba a fahimci gaskiya abin da ke nufi.
Malla
Walla yastami naji.
Wa yu'ti.
Yana ba wanda
Sai dai malla yastati ko yana ba wanda ba shi da iko. Kamar yastati ne zai zama wanda bai da iko manzo Allah ya bashi, in dai wa yu'ti ne. Yu'ti kuma ya kamata ya zama ya wadan sai ta daure ya ma sunanta ainun yu'ti sai fa'un sai wata yawon ko malla yastati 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 kuma ba zai zama sadun ba, zai zama sinun ne yastati. Eh, manzo Allah na bawa wanda ba shi da iko, har mai ikon ma annabi da yake ba shi.
Wannan ita ce ta ƙarshe, kamar wata ce ta rubutu take tambayar wai wasu suna daɗewa a tsaye, in sun daɗe a tsaye ba su samu waje ba, wasu kuma sai su zo daga baya a buɗa musu waje su samu.
I wallahi.
Ana ga wannan ba daidai ba, amma an ga ina ɗan tsokaci a ciki.
To.
Abinda ya kamata a ce a fahimta, kamar ana faɗa sallallahu alaihi wasallama yana zama a inda guri ya cike ko inda waje jama'a suke, a nan annabi yake za ba tsallakowa. To magana ta gaskiya duk malaman siran an za a ga wannan farkon musulunci.
Wannan Barka musulunci bare.
Farkon musulunci. Duk malaman sira za su ga haka cewa, amma sai a ɗauka ake sakawa a sira.
Kafin musulunci ne.
Cewar annabi yana zama inda guri ya tike, amma daga baya ba haka ba ne. Shugaba sallama yana
Wai dan Allah da wani abu yanzu, dan Allah dan annabi, a ce manzo Allah ya taho sallallahu alaihi wasallam can ne ƙarshe zauna a can. Dan Allah a can din ya zama farko, duk juya zaki gaba ɗaya kalwa ne.
Na'am. To gaskiya ba haka ba ne. Haka da yawa muna samun wahami na wannan abu, cewar idan aka zo kamar wani babba ya zo aka tsallaka ko aka bashi guri, sai wani ya rinka yi musu kaikai cewar kamar ba a yi koyi da shugaba ko makamanci. Ba haka ba ne gaskiya. A kullum manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa a girmama manya, a girmama manya a guri.